Na ji an ce an kama G-Fresh da Lawansi ko?
An kama ai mai gidana G-Fresh Al'amin.
Allah ya saka wa da hukumar Hizba da mafificin alkhairi.
Allah, Allah ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim.
Kai dangin dun uwarka, ka fita a hanya na.
TikTok ta rikice bayan Hisba ta kama G-Fresh da Lawansi. Rikici ya ɓarke Nura T-Boy da Alpha Borno. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine TikTok fa ta ɗau ɗumi bayan kama Kano State Material wato G-Fresh da kuma wani ƙasurgumi mai suna Lawansi. Waɗannan mutane dai da muka kira muku sunansu, musamman ma Lawansi, bayi da aiki sai tiƙar rawa da manya-manyan mata, wanda ana ganin wannan shine ƙasurgumin dalilin da ya jawo Hisba ƙwamushe shi. G-Fresh kuma gogon naku ba sai mun gaya muku ba, kun sani. Tara mata da kuma abubuwan baɗala da yake yi da sunan comedy su ne suka jawo aka ƙwamushe shi. To baya ga haka dai, masoyan waɗannan 'yan TikTok guda biyu sun tada ƙura a TikTok da kuma wasu mutanen da suke ganin Hisba ta yi daidai. Yanzu dai haka dai rikici ya rincaɓe. To ma sauraro, kar ku tattara ku tafi, ga nan fayafayen bidiyoyin yadda rikicin ya soma, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka. Kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
Na ji an ce an kama G-Fresh da Lawansi ko? To Allah Ubangiji ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, kuma insha Allah za su fito. Allah dai ya shirye su kawai shi ne kama kaman baya yi wallahi, na yi nazari na duba. Duk wani wanda za a kama, kama kaman baya yi wallahi, a kama ka sai dai ka ƙara lalacewa. Allah dai ya shirya kuma Allah ya ganar da kowa, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. To kowa fa taɓaran nan yana yi.
Ai subhanallahi, yanzu nake samun labari an kama ai mai gidana G-Fresh Al'amin Kano State Material ai yan Hizba bisa wasu dalilai da ake tuhumarsa da shi wasu laifuffuka. To mai gidana, ina maka addu'a Allah ya kiyaye, Allah ba da ikon sa ka yi winning, Allah kuma ya sa inda abin da kake ai na kuskure, abubuwan da kake na kuskure, Allah baka ikon ka gyara. Sai haƙuri, yanzu ai watan ka ne ya kama. Yau duk lokacin da a rayuwa ka ce yau wani abu ya faru da kai, to kuma in dai ya fuskanci sharri ne, to za a yi ta yaɗa shi ne, da a yi ta yaɗa shi ne. Kuma yanzu kuma watan ka ne kama, sai dai kai haƙuri ka toshe kunnenka. Mu ma wanda muke tare da kai mu toshe kunnen mu, mu ta addu'a Allah ya kiyaye kamun kuma naka ya wuce kuma a wani ya kama. Allah ya sauke.
Wato magana ta gaskiya, Allah ya saka wa da hukumar Hizba da mafificin alkhairi. Wato na daɗe matuƙa gaya ina so ne magana akan wannan yaron. Wannan yaron yana ɗaya daga cikin yaran da suke da haɗari a duniyar musulunci. Yana ɗaya daga cikin yaran da suke gurɓata tarbiyyar al'umma. Yana ɗaya daga cikin yaran da duniyar musulunci ta yi hasarar samunsa. Ba don komai ba, wallahi ko G Fresh da su Murja da suke taɓara suke rashin kunya, ni a wajena wannan yaron ya fi Murja da G Fresh haɗari. Duniyar musulunci ba ta taɓa hasara ba irin samuwar wannan yaron. Yaro mara kunya, mara ɗa'a, mara tarbiyya. Kai da ganin abin da kake yi ka san ba da gidan daraja wannan yaron ya fito ba. Kai da ganin abin da wannan yaron yake, ko dai yana da iyaye, to su kansu iyayen akwai alamar tambaya a kansu. Wannan yaron kai da ganinsa ka san cewa a duniyar musuluncin ma, to billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yaron daga inda ya fito akwai alamar tambaya a kansa. Wannan yaron duniyar musulunci ta yi hasara wallahi a kansa. A ce yaro ba ladabi, ba biyayya, mara tarbiyya, ɗan iska, kowane suna kira shi da shi yayi daidai. Wallahi abin da wannan yaron ke gwara su G Fresh da shi, gwara su Murja Kunya da shi wallahi. Tun kwanakin baya mun so mi magana a kai, to muna ganin tunda hukumomi suna kallon sa ba su komai a kai ba, ba buƙatar mu fito mi magana a kai. Amma tunda yanzu hankalin hukuma ya karkato kan yara, kuma an kai ga lokaci ko matsayin ɗaukar matakin da ya kamata, lallai a wannan gabar ya zama tilas mu yi amfani da wannan dama domin yin jinjina Da godiya ga hukumar Hizba, musamman shi kwamanda Malam Ibrahim Daurawa. Mun sani Kano jiha ce ta musulunci, jiha Kano ce ta masu hankali da tarbiyya, amma a ce an bar irin wannan yaran suna raye-raye, suna iskanci, suna taɓa-taɓa da 'yan mata a sahannan ta TikTok. Yara suna gani suna gurɓata tarbiyyar ƙannenmu da 'yan uwanmu da sauran musulmi. Wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske. Malam Ibrahim Daurawa da dukkanin waɗanda suka yi tarayya suke ba wa irin ita wannan hukuma gudunmuwa wajen yin ayyukan Allah, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Muna kuma kira da babban murya ga gwamnatin Kano da ita kanta hukumar Hizba, lallai irin waɗannan yaran bai kamata a bar su ba. Idan an kama su, a ɗauki dukkanin matakin da ya kamata a kansu, domin sha gani akan irin su Murja. Murja ita mai capacity yarinya ce wadda ta fito ta ce ai kafaɗa ɗaya suke ma da gwamna. Yau ta yi iskancin, ta yi duk abin da za an kasa ɗaukan mataki a kanta. To muna fatan yadda hukumar Hizba ta kama Murja ta sake ta saboda interest na gwamnati ya yi yawa, yarinyar da sai ta motsa capacity gwamnatin jihar Kano, sai da kwamishinan labarai ya magana akan Murja, sai da gwamna da kansa lamba ɗaya wanda ya wuce a capacity gwamna a ce ya hau kan podium yana magana akan wata 'yar iska wai ita Murja Kunya. To muna fatan irin abin da ya faru akan Murja ba shine zai faru akan irin waɗannan yaran ba. Muna fatan gwamnati za ta zuba ido ta kunnen uwar shegu kamar bata sani ba, ta bari a ɗauki mataki akan waɗannan yara, domin ba kuma muke gudu ba kada a bari jihar Kano ta koma gidan gala. Ba kuma muke gudu ba kar a bar jihar Kano garin musulunci, garin tarbiyya, garin wato gari mai da'a, garin da ake kwaikwayonsa when it comes to Islam, kada a bar wannan gari ya zama kamar Sabon Gari ga baki ɗayansa. Muna fatan za a bari hukuma ta yi aiki akan waɗannan yaran, domin shine abin da ya kamata, shine abin da ya dace, domin tseratar da mutuncin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano da kuma al'adu kyawawa na al'ummar jihar Kano. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.
Allah, Allah ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim. Allah, Allah ka arzurta ni da ya da zan haifa mai hali irin na Murja Ibrahim.
Alhamdulillahi, mun tura saƙo, saƙo ya je. A jiya ne Hizba ta cafke wannan yaron Lawansi da shi da G-Fresh Alamin. So abin da muke so mutane su fahimta har kullum shine duk content ɗin da za ka yi a TikTok, ka yi wanda zai amfane ka kuma zai amfani mutane. Ba mutane su zo suna shirme suna shiririta ba. Allah ya saka Hizba da alkhairi, sannan kuma muna yabawa da ƙoƙarin Hizba matuƙa da gaske. Da kwana biyu Hizba ta yi sanyi, kuma duk wanda aka kama, ba shi G-Fresh ba, ba shi Lawansi ba, babu wanda Hizba bata ba wa dama ba. In dai TikToker ne, wallahi kai Hizba ta baka dama. Kafin ta kama ka ta baka dama. Saboda ta zauna da kowa, ta zauna da kowa, duk wani shege TikToker a Hizba ta zauna da shi. Ta yi jan hankali, ta yi nasiha, kai har kuɗin mota an baku. Har kuɗin mota an baku. Su me kuke so a yi muku? Yanzu kai G-Fresh ka fito, abinda Murja take ba daidai ba ne ba, amma abinda kake kamar kana supporting ne, ba ma kama ba ne, supporting ɗin abinda take yi kake yi. Saboda kana ikirari Allah ya baka ya mai hali irin na Murja. To kaga kana supporting, ita kuma Hizba tana ƙoƙari ta daƙile abinda Murja take, kai kuma kana supporting. Shi kuma dama Lawansi ba a tashi. Da Allah in an tashi, tunda an kama Lawansi, akwai wata abokiyar yin bidiyonsa wannan gabjejiyar. Muna roƙon Hizba ita ma da ta kama ta, ta yi mata hukunci daidai da abin da suke yi, don abokiyar yinsa ce. Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu rikici ya sake barkewa tsakanin masoyan nan guda biyu, Nura T-Boy da Alpha Charles Borno. A wannan karon dai an ga Nura T-Boy yana goyon bayan Alpha kan wani faifan bidiyo da ta yi na ɗura ashar. Wani faifan bidiyo dai da ya fito daga wani shafi da ba a san na waye ba, an ga Alpha Charles Borno na ɗura wani mutumi ashar, wanda aka ga kuma hoton Nura T-Boy a jiki. To sai dai kuma Nura T-Boy bai ɗauka da zafi ba, ya nuna cewa lalle wannan abu da ya kasance kuskure aka samu na ɗan wani abu, Ba wai da gaske Alfan ne take so ta zage shi ba. Sai dai kuma a hakan jama'a da dama sun zage shi saboda an kira shi da cewa baya da zuciya. Duk yadda ta dinga mai, amma kuma har yanzu yana son ta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga nan faifan bidiyon, ku sha kallo lafiya.
Ina ɗaya? Eh, haska ni, haska ni, haska ni. Kai dangin dun uwarka, ka fita a hanya na. Ya fi so biyar ina ganin kana comment akan bidiyoyina kana cewa ban da mafaɗi. To don gutsun uwarka, kanwar uwarka ce ni? Idan ina da mafaɗi, ban da mafaɗi, ya shafe ka? Ka je ka ji da kanka, ka ji da zunubin da yake kanka. Yan buro uba shegu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A magana gaskiya, no, ban yi niyyar fito in fara yin bidiyo akan wannan account din da ake irin waɗannan post din a ciki ba. Abin da yasa na fito ma yanzu zan yi magana akai shine saboda abin ya daɗe yana damuna. An daɗe ana tagging ɗina kan irin wannan bidiyon, ina kallon account makamanta irin wannan, ana irin waɗannan post din a ciki. Wannan abin da yasa zan yi magana akai shine aminiya ta Aisha na jami'i ikon Allah ba. Ita ta fara mai share ɗin wannan bidiyon. Abin ya yi shocking ɗinta kuma ya bata mamaki. Su riƙe ce min wai ko wannan abin haɗawa aka ko gaske ne? Sai na duba na gani, ni kaina abin da ya shocking ɗina comment ɗin. Dan Allah ku kalle da aka comment ɗin nan, ni kaina abin ya bani mamaki yadda aka tsara comment kamar haka. Gashi normally sunan account ne aka nuna cewa na yi comment, na yi wa Alfa wannan magana, kuma sai aka ɗora akan bidiyon ta. Azan tana zagi na. Ni ban san me mutane suke nema da followers ba, ban san me kuma suke nufi da followers ba. Da zaka zo ka buɗe fake account da sunan mutum, ka zo ka rinka ɗora videos ɗinsa, kana ɗora hoton wani daban a kai domin ka cimma wata manufa taka. Yana so ka san cewa wannan mutum ko musulmi ne ko waye ma shi, dole sai Allah ya muku hisabi da shi. Abin da mutane suke so su sani shi da an ɗora bidiyo da dama, mutane suna using wannan opportunity din na wannan ɗan saɓanin da muka samu da Alfa, suna amfani da wannan damar, suna buɗe account da sunanta, suna ɗora wasu tsofaffin videos ɗinta wanda take rikici da mutane. Saboda Alfa normally kowa ya riga santa, a haƙurinta kaɗan ne gaskiya. Duk wanda ya taɓa ta, in ta ba ta iya jure ba, sa fito ta yi retaliation, ta yi zage-zage. To amma normally kuma wannan ma tsofaffin bidiyo ne lokacin ma take tare rigingimu da mutane. Buɗe account da sunanta, a ɗora hotuna na akai, wai as ni ne nake mata comment take min wannan zagin. Ta haka zai faru? Ba za mu irin wannan rayuwar da ta wuce zage ne wai wuce wata zagi na ba, ba zai yiwu ba. Bari nuna muku irin fake account da ake buɗe da sunan Alfa. Bari ku gani. Kun gani? Sai a buɗe account da sunan Alfa, ɗauko ta zagi wani, a ɗauko malaman mu na addinin musulunci a ɗora a kai. Majority 80% na waɗanda suke TikTok kawai suna kallon TikTok ne, ba ruwansu da batun wannan fake account ne, a wannan real account ne. Su da kawai su kalli posting, kawai posting. Yau a yi magana a tagging ɗina Alfa tana zagin malamai, sai a ce Alfa ta yi kaza, Alfa ta yi kaza. Bacin tsohon bidiyo ta ake ɗaukowa wanda ya faɗa da wani, sai a zo a ɗauko ta malami ko a ɗauko hoto na ɗora. Kuma wallahi sai Allah ya saka masa, saboda wannan abin sharri ne. Muna nan muna ci gaba da promotion ɗin account ɗin mutane, domin mu abin da ya fi mana muhimmanci shi muke ɗaukowa mu sa a gaba. Followers su ne abu mafi muhimmanci ne kamar a ce inda kana TikTok ka same su, saboda sai da followers za ka samu damar isar da saƙonninka. Ina yin bidiyo, a cikin bidiyon da nake ina yin yadda mutum zai samu followers kamar haka. Ina tagging ɗin mutane akan screen kamar haka. Dole ga tagging ɗinsa akan screen, su mutum ne mai yin following, mai mana sharing ɗin bidiyoyin mu. To ina tagging ɗinsa akan screen, sai ka zo kai following ɗinsa. Dole ka taɓa kan daidai sunansa, zai fito maka da profile ɗinsa, sai ka danna masa follow. Idan ka follow ɗinsa gaba ɗaya, sai ka zo comment section kai ma ka masa sahu, sai ka yi comment da duwan. So dole ga comment da duwan a comment section, to alama cikin cewa shi ma ya follow ɗin waɗannan mutanen, kuma shi ma mai yin abin da aka sa shi ne. Sai ka je ka zaɓi mutane kaɗan daga ciki, kamar mutum 10 ko 20, ka yi liking ɗin su, ka ba account ɗinsu. Duk wanda ya ka ba account ɗinsa, ka yi liking ɗinsa, shi ma zai zo ba account ɗinka. Waɗannan su ma zo su ba account ɗinka. Kaga mun fito da hanyar ta dabara da za mu yi follow for follow, kai following a follow ɗinka domin kai ma ka ɗan tsara samun followers. Abin da za mu ringa yi kenan. Saboda haka kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo domin mutane su gani, saƙon ya je musu, su ma su amfana da shi. Masu buƙatar American account, har kullum ina gaya muku, American account tsarin sa irin tsarin YouTube ne, ana biya a cikin American account. Akwai creating reward program da zaka shiga ka cike ƙa'idar da suke da buƙata, kana posting ana kalla, ana samun kuɗi a ciki. Wannan abin jirin ne gaskiya, a ce ƙarya ne ba za mu zo muna tallata muku shi ba. Wanda ke buƙata a buɗe masa ya zo yin magana, akwai namba na a profile, in magana ta DM zan zo buɗe masa American account.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarunmu na yau baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa TikTok rikice a halin yanzu, abubuwa dai sun ƙi daɗi saboda an kama G-Fresh da Lawansi.
Kun dai ga yadda jama'a da dama suka dinga nuna mabambantan ra'ayi kan wannan kame da Hisba ta yi. Kana kun ji cewa rikici ya sake barkewa tsakanin Nura T-Boy da Alpha Charles Borno, inda a halin yanzu aka ga shi Nura T-Boy na goyon bayan Alpha Charles Borno, wanda hakan ya jawo masa zagi har jama'a suka kira shi da mara zuciya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.